Shehu Ɗan Hudu ya bayyana ƙarara cewa mutumin kirki ne. Alaysa kazalika? Sai wasu zindiƙai masu neman matsala, haifar da matsala a cikin musulunci, shine suke ƙoƙarin su kawo abin da ba shi ce gashi. Ina fatan fahimta. Masu gwanin cewa Shehu Ɗan Fodiyo wai yaƙin Fulani yayi. Ina fatan fahimta. Wasu zindiƙai ne suna nan. Shehu Ɗan Fodiyo wajen su wai yaƙin Fulani yayi. Don haka yaƙin ƙabilanci ne, ya naɗa 'yan uwan shi Fulani, Hausawa kuma kaza da kaza. In dai aƙida ce salafiya, na ga muku ba ta da alaƙa da wani yare. Aƙida salafiya, in kuka taru a gabana ni duk abu ɗaya ne a wajen. Ba yanzu ba wani naka na daban. Ba shine annabi yake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikin shi bai kai shi ba, dangantaka ba ta da wani amfani. Ah, ba kwa ganin annabi ya gabatar da Bilal bin Abi Rabah, wanda baƙin bawa ne, akan wasu cikin sahabban manzon Allah? Salman Farisi ba Farisi ne, ba ajame ne, ba a gabatar da shi akan waɗansu ba? Suhaib an ce bature ne, duk da sun ce iyayen shi ne Larabawa ne, amma an safe shi a can ne. Amma dai an to a musulunci ba wannan, ba wata boda. Shi da kwanakin gaya muku, in kana neman global citizen, global citizen na gaskiya, to shine musulmi. Domin a ƙa'ida mu musulmi, duk inda musulmi yake ba boda, dan wajen ne shi. Musulmi ne ya je nan garin musulmi, to shi kenan, shi dan wajen ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka in dai da awar musulunci aka yi, to babu abu nan. Amma Shehu Dan Fodiyo rahimahullahu ta'ala ya yaƙi, amma waɗanda suka gazgata shi akan wannan jihadi nashi a wannan karo ɗin su ne 'yan uwan shi Fulani, su suka bi shi a wajen. Da haka idan aka je aka fafata, su ne ya karantar da su, aka yi jihadi, aka tabbatar da gyaran addini a lokacin. Ba wai Shehu Ɗan Fodiyo ya da mutane ba sa addinin musulunci ba ne, ba a san musulunci ba, akwai musulunci a lokacin, amma an gurɓata shi da kafirce-kafirce da shirkoki. Sai ga basarake wai shi daga cikin bajinta shi wai yana da harshen shi in ya kama zai iya rawani da shi haka misali, camfa-camfa da kaza da kaza abu aka yi wannan abun. Da haka in aka zo aka ci nan garin da yaƙi, wa zai naɗa a matsayin kwamanda ko kuma sarki a wajen? Wanda ya karanta ya san zai iya, ko kawai zai ce to tu yan garin ku ba mun ta ya za a yi haka? Wannan uzurin za a ba Ɗan Fodiyo kenan. Amma mu nan Zare kaga bai zo ba ma. Mu nan Zare ba yaƙi da shi ba, ya zo da garin malamai ne dama. Ce muna goyon banka kaza kaza, abin da kake faɗa da arga an san da shi dama, ana makarantawa a wajen. Da haka sai ya turo malamai kawai ya ringa yi haka. Bauchi da dai sauransu. To ba wannan da haka su suke wani. Amma Shehu Dan Fodiyo abin da ya bayyana a idan al'umma aka sani a rubuce shine Shehu Dan Fodiyo mutumin kirki ne, ya yaƙi don yaɗa addinin musulunci. Don haka abin zai gaskata mana haka, duk inda sarakunan daular Shehu Dan Fodiyo take, ka je na baka wani assignment din, za ka ga cewa za ga alama musulunci a wajen, sai gane ba gargajiya aka yi ba. Ka je tun daga Ilori, ƙarshen daula da kenan haka kenan Ilori. Idan ka je Ilori, ga gidan sarkin Ilori fada kenan, ga majalisin sarkin Ilori da yake yanke hukunci, nan kuma ga masallaci katoto, baya ga gidan yari. Ina fatan fahimta. Ka je Ilori hanyar za ka je ka tada haka din. In ka zo nan Zazzau, shi ma ga masallaci na Juma'a inda sarki zai zo yana ba da sallah da ilmomi da sauransu. Ga kuma kotu a jikin gidan sarki wanda zai ringa yanke hukunce-hukunce. Ga gidan yarin da kai laifi za a aika ka da shi, ga kuma gidan sarki a wajen. Dukkan gidajen haka wanda kuma ke cewa ashe musulunci aka yada a wajen. Kuma akwai karar da aka sa na karatun littafi da mai za a karantar ma. Ya lalle malami sarki ya karantar da Bukhari, ya karantar da Jalalaini, ya karantar da Risala. Amma yau wasu masu neman sai sun ya matsa musulmi, sun rasa yadda za su yi da mu, sai da suka kirkiro mana wanda ke cin wai a shi Bahaushe ai an mai da shi sani ware shi aka yaƙa, wane ne wane ne, surukutan banza da wofi. Ƙarya ku ta sha ƙarya, ba ku ɗan faɗa ba. Ina fatan fahimta. Ban ce ba wani saɓani da wani gani gani ba, ai wannan gani gani dukkan ƙabilu suna juna haka.
Dukkan ƙabilu suna juna wannan ganin. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu biyar mai ganin kai Bahaushe, ka Allah dai sauka, ka cika matsala kai ma. Kai kuma kana gan biyar mai kan shiga ba da Hausa. Wani duk inda ake haka rayuwa take. Babarbare in ya ganka Bahaushe kai ma sai ce mene, ko in ya ga Fulani ne yana zole shi shi ma. Duk haka inda wannan kuma ba wani matsala ba ne, tun farko haka ake wannan kallon. Amma hakika ake faɗa cewa faɗa ne, a wannan ƙarya ce. Don haka jama'a, Shehu Ɗan Hudu ya nuna mana alama cewa shi mutumin kirki ne ko? To babu shakka adili ne a wajen musulmi.